Labari da ɗumi-ɗuminsa. Shugaba Buhari ya ƙara wa'adin amfani da tsaffin Naira da kwanaki 60, kuma ya ƙara wasu adadin kwanaki 60 da za a yi wajen dawo da tsoffin kuɗi. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Shugaba Muhammadu Buhari ya ƙara wa'adin mayar da tsaffin takardun Naira bankuna da kwanaki 60. Shugaban ƙasar ya sanar da hakan ne yayin jawabin da ya gabatar a safiyar nan daga fadar shugaban ƙasa. Buhari ya bayyana cewa ya umarci gwamnan CBN, wato Godwin Emefiele, ya fitar da tsaffin kuɗaɗe na Naira 200 saboda mutane su ci gaba da amfani da kuɗaɗensu tsawon kwanaki 60. Amma bai amince a ci gaba da amfani da tsaffin Naira 500 da 1000 ba, kawai bankunan CBN za a iya mayarwa. A bayanin da ya fitar a safiyar yau, wato na ranar Alhamis, inda yake cewa, na umarci CBN ya yi amfani da dukiyar gwamnati da ya halatta a doka don wayar da kan 'yan ƙasa su samu sabbin kuɗi cikin sauƙi, kuma mutane su iya kai wato kuɗaɗensu banki. Haka zalika, na umarci CBN ta haɗa kai da hukumomin yaƙi da rashawa don tabbatar da cewa babu wanda yake ƙoƙarin yi wa wannan aiki da suka yi wato zagon ƙasa. Don sauƙaƙe wa al'ummarmu wato cikin wannan lamari, na ba da izini ga CBN a fito da tsaffin takardun Naira 200 saboda mutane su ci gaba da amfani da su tare da sabbin Naira 200 da Naira 500 da kuma Naira 500 tsawon kwanaki 60 har zuwa ranar 10 ga watan Afrilu na shekarar 2023 da za a daina amfani da su. Sannan kuma ya ƙara da cewa dukkan tsaffin Naira 1000 da kuma Naira 500 kuma a mayar da su bankin CBN, su kaɗai za a iya wato mayar da su cikin bankin CBN, ba za a iya amfani da su ba wajen wato hada-hadar kasuwanci. Sannan kuma dalilai biyar da ya sa muka kawo tsarin sauya fasalin Naira, Buhari ya ƙara wato fashin baƙi a safiyar yau Alhamis. Shugaba Muhammadu Buhari ya lissafo wato dalilan da ya sa gwamnatinsa ta kawo tsarin sauya fasalin Naira a ƙarshen shekarar wato 2022. Buhari ya bayyana hakan ne a jawabin da ya yi wa 'yan Najeriya da safiyar ranar Alhamis, wato 16 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Ya ce tun da lamarin ya tsananta yanzu, wajibi ne wato ya bayyana wa 'yan Najeriya manyan dalilan kawo wannan tsari na sauya fasalin kuɗi. Za ku tuna cewa a watan Oktoba shekarar 2022, gwamnan bankin CBN wato Godwin Emefiele ya sanar da cewa za a buga wato tsaffin takardun 1000, wato za a buga sabbin takardun Naira 1000, 500 da kuma Naira dubu wato da Naira 200. Sannan kuma bayan kwanaki 100 za a daina amfani da tsaffin kuɗaɗen. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce yanzu ya zama wajibi na sanar da ku dalilan kawo wannan tsari sun haɗa da: na farko shine buƙatar dawo da wato ƙarfin CBN wajen iko da mulki kan takardun Naira wato da yake kawo wa cikin al'umma. A shekarar 2015 da muka hau mulki, takardun kuɗin da ke yawo shine Naira tiriliyan 1.4 su ne kacal suke yawo a hannun mutane. Sai na biyu, a shekarar 2015 adadin kuɗin da ke yawo na kaso wato 78 ne, amma yanzu a cikin shekarar 2022 da muka yi bankwana da ita ya tashi zuwa wato kaso 85. Biliyan 500 kaɗai ke banki, yayin da Naira tiriliyan 3.23, wato tiriliyan 3.23 ne ke hannun jama'a. Wannan na taimakawa wajen hauhawar tattalin arziki. Sai na uku, adadin kuɗin da ke hannun jama'a wato suna ɓoyewa ne saboda ba a juya su.
Kuma hakan na jawo koma baya ga tattalin arzikin ƙasa. Sai na huɗu, shawarin da masana suka ba da kan haɓakan tattalin arziki ya sa gwamnati ta yanke shawarar da ke wato mutanen da ba su da asusun banki. Sai na biyar, dubi ga yadda lamarin tsaro ya yi tsamari a faɗin tarayyar Najeriya, ya zama wajibi gwamnati ta taimaka wa jami'an tsaro wajen yaƙi da biyan fansa da 'yan bindiga ke yi. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shifcin giza ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam.